Gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ya yi wata magana mai zafi ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Maganar da ta ba mutane mamaki kuma ta ba mutane dariya matuƙa da gaske. Sanin kowa ne dai an daɗe ana takun saƙa tsakanin tsofaffin gwamnonin na Kano guda biyu, tare da jifan juna da kalmomi na habaici a tsakanin nasu. Ku biyo mu dai don jin irin martanin da Gandujen ya yi wa Kwankwason. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ya yi hira da manema labarai na fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan ganawa da Tinubun a fadar shugaban ƙasar dangane da lamarin tsaro a jihar Kano kan aikin rusau da gwamnatin Abba Kabir Yusuf take yi a jihar Kano. Ganduje ya nuna rashin gamsuwa da lamarin gabaki ɗaya. A cikin hirar tasa da manema labarai na fadar shugaban ƙasar ne Gandujen yake bayyana cewa idan da a ce ya haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock, da sai ya kwaɗa wa Kwankwason mari. Ganduje ya bayyana wa manema labaran cewa lallai da sun haɗu da Kwankwason sai ya mare shi a fadar shugaban ƙasar. Wannan magana ta Ganduje ta jawo cece-kuce matuƙa a cikin Najeriya. Haka zalika ta ba mutane mamaki da dariya domin kuwa ba a taɓa zaton jin hakan daga bakinsa ba. To, da alama dai abubuwan da ke faruwa a jihar Kano sun fusata Ganduje matuƙa, domin ya san dukkan abin da ke faruwa a jihar Kano na rusau ɗin da sa hannun Kwankwaso a ciki. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.